Mu da sauraronmu a cikin wannan shiri namu na addini da rayuwa. Yau kamar yadda muka saba, yau za mu yi magana akan maqasidul Hajj, wato manufofin da suke sa a yi aikin hajji. Manufofin yin aikin hajji guda 15, a kansu za mu tattauna, kasancewar muna daf da fara tashin alhazai domin zuwa su sauke farali na wannan shekara ta 1446 daga ƙasashe daban-daban, daga yankuna daban-daban. To kafin ka yi abu ya kamata ka san abubuwa guda uku da shi. Na farko, ka san me yasa ake yin aikin hajji, sannan menene wato yadda ake yin aikin hajji, sannan me ake samu idan an yi aikin hajji na amfanin duniya da amfanin lahira. Waɗannan abubuwa guda uku su ne za mu ba da amsa, domin mafi yawa abin da aka fi mai da hankali shine koyawa alhazai yadda za su yi aikin hajji, amma kuma bayyana musu manufofi da maƙasudi na aikin hajjin to yana da muhimmanci. Za mu faɗi waɗannan maƙasid ko waɗannan manufofi guda 15, sannan kuma mu bi su ɗaya bayan ɗaya da sharhi. Na ɗaya shine tahqiqut tauhid. Ana zuwa aikin haji ne domin a tabbatar da kaɗaitar Allah subhanahu wata'ala a zatinsa da sunayensa da siffofinsa da ayyukansa, da kuma kasancewa shi kaɗai ake bautawa. Maƙasudin zuwa aikin haji domin a tabbatar da tauhidi ne. Shi yasa za mu ji a talbiya alhazai suna cewa labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaika, innal hamda wan ni'mata laka wal mulku la sharika lak. Kalmar la sharika laka ta bayyana sau biyu a cikin talbiya. Labbaika Allahumma labbaika, labbaika la sharika laka labbaika. Bayan an faɗi labbaika guda uku, sai aka ce la sharika laka kuma labbaika. Kenan an amsa aikin haji ne domin Allah shi kaɗai. An amsa aikin haji ne domin bautawa Allah shi kaɗai. An amsa aikin haji ne domin yin ɗa'a ga Allah shi kaɗai. An amsa zuwa aikin haji ne domin tabbatarwa da Allah subhanahu wata'ala cewa bayinsa sun gamsu, sun yadda, sun amince da bakinsu da zuciyarsu da gabansu ba wanda ya cancanci bauta da gaskiya sai Allah. Da aka amsawar ma la sharika laka, ba mu amsa wa wani ba, kai ne ka kira mu ta hannun manzanka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, muka amsa maka, muka taho domin mu sauke wannan farilla. Sai kuma innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Sannan innal hamda, yabo naka ne kai kaɗai, baka da abokin tarayya a cikinsa. Wan ni'mata, ni'imomi duka naka ne kai kaɗai, baka da abokin tarayya a cikinsu. Wal mulk, mulki naka ne kai kaɗai, baka da abokin tarayya a cikinsa. Wannan shine at-tauhidul ilmi wat tauhidul amali. At-tauhidul ilmi shine ka ce labbaika Allahumma labbaika, labbaika la sharika laka labbaika. At-tauhidul ilmi kenan. At-tauhidul amali kuma ka ce innal hamda wan ni'mata wal mulk la sharika lak. Da mulki baka da abokin tarayya a cikinsa, ni'ima baka da abokin tarayya. Allah shi kaɗai ne mai mulki, shi kaɗai ne mai ba da ni'ima, kuma yabo nasa ne shi kaɗai. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wannan shine manufar da ke kai mutane aikin haji. Idan baka san wannan manufar ba, to zaka iya zuwa kai haji ka dawo ba tare da ka ci moriyar tushen farko da aka gina aikin haji a kai ba, shine tabbatar da kaɗaitakar Allah da kaɗaita Allah a cikin bauta shi kaɗai, ba tare da an gwamanya shi da abokin tarayya ba. Sawan abokin tarayyan nan mutum ne ko mala'ika ne ko aljani ne ko wani abu ne na fili ko na ɓoye ko samamme ko wanda ba samamme ba ko mai rai ko wanda ya rasu, duka ba a gwama su da Allah a cikin wato bauta. Wannan shine manufa ta farko da ake zuwa domin a yi aikin haji wato a kanta. Za mu yi ƙarin bayani. Manufa ta biyu, alfawzu bi ridallah wan najatu minan nari. Abin da ke sa a je a yi aikin haji domin a rabauta da samun ridallah wan najatu min narihi. Alfawzu bi ridallah wan najatu min narihi. Manufa ta biyu da ke sa a je a yi aikin haji Domin a samu yardar Allah ne a kuma tsira daga azabar Allah. Shi yasa zaka ga ibada ce kalbiya, badaniya, maliya, ƙauliya. Aikin haji ibada ce ƙauliya, ibada ce fi'iliya, ibada ce maliya, ibada ce badaniya. Saboda haka ta shafi ko ina. Za ka yi aikin haji da gangar jikinka, za ka yi haji da zuciyarka, za ka yi haji da bakinka, za ka yi haji da jikinka, kuma za ka yi haji da kuɗinka da kuma lokacinka. Da haka zuwa aikin haji sadaukarwa ne da tashi daga wani gari zuwa wani gari, tashi daga wata ƙasa zuwa wata ƙasa, ka aje harkokinka na mulki in kai mai mulki ne, ka aje harkokinka na koyarwa in kai malami ne, ka aje harkokinka na kasuwanci in kai ɗan kasuwa ne, ka tafi domin ka je ka ƙulla wannan yarjejeniya da za ku yi da Allah cewa man hajja falam yarfus wa lam yafsuq raja'a ka yawma waladatu ummu. Wanda duk yayi aikin haji cikakke, wanda babu fasikanci, babu kwarkwasa abin a cikinsa, ya yi shi da shari'a, ya yi shi da manufa, zai dawo kamar ranar da mahaifiyarsa ta haife shi. Alhajjul mabrur laysa lahu jaza'un illa aljanna. Hajji kubutacce wanda aka yi shi mabrur, wato ya kuɓuta daga duk bid'o'i da son zuciya da jahilci da abubuwa na alfahari da riya da jiji da kai da nuna isa. An yi shi don Allah, an nuna wa Allah kai ba komai ba ne a cikin waɗannan kwanaki da za mu yi bayanin su. To wannan yana cikin maƙasad na aikin haji, samun rabauta da samun yarda Allah da kuma kuɓuta daga azabar Allah. Shine manufa ta biyu bayan manufar tauhidi ta tabbatar da kaɗaitaka Allah da bauta da ke kai mutane haji. Zaman manufa ta uku, taqiqu taqwallahi azza wa jal. Manufa ta uku da ke kai mu aikin haji shine domin tabbatar da cewa mu ɗin nan muna jin tsoron Allah, kuma mun yarda da Allah, ko mun gamsu da Allah. Ita taƙawa kalma ce dunkulalliya da ta ƙunshi abubuwa kusan guda 10 a cikinta. Akwai waɗanda suka shafi tsakaninmu da Allah, kamar ganin girman Allah taƙawa ne, ƙaunar Allah taƙawa ce, kwaɗayin rahamar Allah taƙawa ne, tsoron azabar Allah taƙawa ne, bautawa Allah da ikhlasi taƙawa ne. Sannan ta ɓangaren kuma karɓar hukunce-hukuncen Allah a al-ahkamul shar'iyya wal ahkamul kauniyya, waɗannan kuma su ne suke ƙara tabbatar da mutum mai taƙawa ne. Imtisalul awamir, idan an sa ka yi ka tashi ka yi, kana da taƙawar, kana da taƙawa. Wajtinabun nawahi, idan an hana ka ka hannu, kana da taƙawa. Sannan asabaru alal masa'ib, idan jarabawa ta zo kai haƙuri ka mai da al'amari ga Allah, kana da taƙawa. Wa shukuru alal ni'am, ala ni'matillah, idan Allah ya maka ni'ima ka gode, kana da taƙawa. Sannan wan nadamu ala ma fata wal istighfar wal hasanatul mahiya, idan mutum yayi kuskure yayi nadama, ya tuba, ya istighfari, ya kuma yi kyakkyawan aikin da zai goge masa mummuna. Waɗannan abubuwa guda 10 su ne an ka dunkule taƙawa ake dunkule ta, ko kuma su ce imtisal awamir wa shinabun nawahi alal wajhi lahi ja'at bihi shari'atullah, wato bin umarnin yi na yi da bari na bari yadda shari'ar Allah ta koyar. To wannan shine yana cikin takawa. Da haka manufa ta uku bayan ana zuwa hajji domin tabbatar da tauhidi kaɗai ta Allah da kuma tabbatar da samun rabauta da samun yarda Allah da tsira daga wuta. To abu na uku shine tabbatar da takawar Allah, shine Allah ya ce mu yi, mun zo za mu yi, ya ce mu bari, mun bari. Bisa zaka ga haji ayi kaza a bar kaza ne, ayi kaza a bar kaza, ka a sa kaza, ka a sa kaza, ka ayi kaza zuwa lokaci kaza. To waɗannan abubuwan ya nuna kai mai biyayya ne, domin an ce ka taso ka taso, an ce ka taho ka taho, an ce ka cire kayanka ka sa farare ka sa, an ce ka sa turare a lokaci kaza zuwa kaza baka sa ba, an ce ka cire hularka a lokaci kaza ka cire. To duk waɗannan ya nuna kai mai da'a ne, mai biyayya. Sannan manufa ta huɗu, iqamatu zikirillah. Daga cikin manufofin aikin hajji shine tabbatar da ambaton Allah. Za mu ga dukkan abubuwan da ake aikin hajji tun daga jifa zuwa ɗawafi zuwa sa'ayi tsakanin Safa da Marwa da ɗawafi da ɗakin Allah da jifa da kwanan Mina da kwanan Arfa da wunin Arfa da kwanan Muzdalifa da ayyamul tashrik ko ayyamul rami, duka dai manufan waɗannan shine ambaton Allah. Za ga alhazai duk inda suke, ko suna karatun Qur'ani ko suna tasbihi ko suna tahmidi ko suna kabbara. In ana ɗawafi ambaton Allah ake, in ana sa'ayi ambaton Allah ake, in ana jifa ambaton Allah ake, in an zo Arfa ambaton Allah ake, in an zo Muzdalifa ambaton Allah ake yi, in ana tafiya ambaton Allah ake, in ana zaune ambaton Allah ake yi.
To kaga ashe kenan babban ma manufa ta huɗu shine manufar ɗorar da sabantar da wazkurullah fi ayyamin ma'dudat. To ku ambaci Allah, wannan ambaton Allah din yawaita shi, to wannan yana cikin manufofin aikin haji. Sannan abu na biyar da ke zama manufa ta aikin haji bayan tauhidi da neman yarda Allah da tsira daga wutarsa da kuma tabbatar da tsoron Allah da yawaita da tabbatar da ambaton Allah shine taqawiyatul iman. Akwai kuma ƙarfafa imani. Duk wanda ya je aikin haji ya dawo zai ga imaninsa ya ƙaru da percentage mai yawa na kafin ya je. Da imaninsa yana 10%, zai je ya cazo shi, kaga ya caza shi ya koma 30 ko 80 ko 100 ma. Saboda abin al-imani yazidu bi ziyadati al-a'mal salihah. Imani yana daɗuwa da daɗuwan aiki mai kyau, yana raguwa kuma ko yana sassaucewa ko kuma yana zagonyewa da munanan ayyuka. To kaga ashe kenan idan mutum ya je aikin haji to ya buɗe wa kansa ƙofar da imaninsa zai ƙaru. Wannan tattaki da ake wajen ɗawafi, da tattaki wajen sa'ayi, da tattaki a wajen jifa, tahowa wani zaka ga ya tafiyar milamilan wato abin nan mil mil. Wani tun daga Muzdalifa ba zai ƙara hawa abin hawa ba, daga Muzdalifa zai taho a ƙasa ya zo ya jifa, daga jifan nan kuma zai gangaro, akwai wata hanya tana nan doguwa wajen kilomita 7 ko 8 wacce za ta kai ka harami. Mutum kuma ya isa harami zai je kuma ya ɗawafi, zai je kuma shi ma tafiya ne, ya yi sa'ayi shi ma tafiya ne, ya dawo masaukinsa shi ma tafiya ne, ya shirya kuma ya sake komawa wato Mina shi ma duk tafiya ce. Tafiya dai kam za ka yi ta sosai, komai jin daɗinka, komai kusancinka da gurin jifa, sai ka yi dai wata tafiyar dai aƙalla. Ko shi kansa hawa wurin jifan akwai tafiya sosai. Saboda haka wannan zai ƙarfafa imaninka, domin kowane taku a lokacin ibada, in kai taku ɗaya ladanka ya ƙaru, in ka ƙara yin taku alhakinka ya ragu. Sannan manufa ta shida, ta'amiqul istijabati lillah. Ta'amiq wannan wata zurfafawa ce cikin amsawa Allah. Da Allah ta'ala ya ce wa azzimfin nasu bil hajji ya'tuka rijalan wa ala kulli dhamirin ya'tina min kulli fajjin amiq liyashhadu manafi'a lahum. To wannan amsawa ce. Idan mutum ya je aikin haji to ya amsa wannan kira na Annabi Ibrahim da Allah ta'ala ya sa shi cewa ya sanar a taho daga ko ina, mai abin hawa ya taho, mai tafiya a saman jirgin sama ko jirgin ƙasa ko jirgin ruwa ko a motoci ko a kan dawakai ko a kan raƙuma, duk dai abin da zai iya kai ka gurin nan, ko da ƙafarka ne in kusancin ba shi da wahala, mutum zai iya zuwa ya aikin haji. Wato ya amsa kiran Allah kenan. Kenan wannan ya nuna kana da mai baka umarni ka bi, kuma kana da mai hana ka ya ka hannu, kuma kana da mai sa ka ka tashi daga wani guri ka koma wani guri don ka bauta masa. To wannan ya nuna ka kai matuƙa wajen amsa saƙon Allah idan ka je wato kai aikin haji. Sannan manufa ta bakwai, shuhudu manafi'il hajji al'azima. Shuhudu manafi'il hajji al'azima. Daga cikin wato manufa ta aikin haji, manufa ta bakwai shine halartar amfanoni na haji masu girma. Halartar amfanoni a jam'un amfani, za mutum zai samu amfanoni da yawa a aikin haji masu girma. Daga ciki akwai amfanoni da ya shafi jikinka, kai kanka lafiyarka za ta ƙaru, bayan mun ce imaninka zai ƙaru. Sannan za ka ƙara wayewa, za ka ga mutane daban-daban da kaloli daban-daban da yare daban-daban da launin fata daban-daban daga ƙasashe daban-daban tare da tutoci daban-daban, suna magana da yare daban-daban. Za ka ga ci gaba, za ka ƙara wayewa, za ka ƙara sani, za ka yi mu'amala da mutane, wasu a lifta, wasu a jirgi, wasu a tasha, wasu a wajen jifa, wasu a wajen ɗaukar, wasu a miƙati za ku haɗu, wasu za ku haɗu da su a Muzdalifa, wasu za ku haɗu da su a Mina, wasu a gurin jifa, wasu a hotel. Za ka yi mu'amala da mutane iri-iri in baka yi guzurin haƙuri ba. Wani ka ce masa thank you, wani ka ce sorry, wani ya ce maka sorry, an ta yi kenan. Wani ya maka abin kirki ka ce ka gode, wani ya maka abin tsiya ya baka haƙuri, ko kai ka masa abin tsiya ka bashi haƙuri. Za ka yi guziri, ka cika ajihunka da haƙuri, da haƙuri, kuma ka cika haƙurinka da godiya. Don wani zai kyautata maka ne, ya kamata ka ce masa ka gode. Wani zai ɗauko ruwa ya ganka baka samu ba ya baka. Wani zaka zo ka matsu zaka shiga ban ɗaki, ana yin layi mutum 20, mutum 10, mutum 30 akan layi, kai ne na 31 ko kai ne na 21 ko kai ne na 11 ko kai ne na 6, kuma ka matsu. Kana son ka nemi excuse cewa da Allah in su ba su matsu ba A fito a baka guri ka shiga. Wani za a haɗa ku a ɗaki kai da wani, ka gani shi mai faɗa ne ko mai son hasken fitila ne, ko mai surutu ne, ko mai abin nan mai kararin bacci ne, ko ma mai yin tusa ne ma, wani zai maka ita muku tusa ana bacci. Wani mai faɗa, wani mai surutu ya ta waya ya hana ku bacci. Wani ya shiga ban ɗaki an kira sallah sai ya wajen awa 1 bai fito ba. Duk ku kagu ku ta jin haushi. To haka za ka yi haɗuwa da mutane wanda za su koya maka hankali, su ƙara koya maka ilimi, su ƙara koya maka wayewa da sauransu. Waɗannan wani ya tambaye ka bai gane ba, wani ka tambaye shi baka gane ba. Wannan mu'amalar manafi na duniya ne da na lahira. Ma akwai kayan kasuwanci ma sukan tafi da kaya su siyar kuma su siyo su siyar. Wani kuma gashi nan dai duk manafi'ud duniya wa manafi'ul akhirah. Sannan manufa ta takwas, at-tazkiru bi halil anbiya. Idan mutum ya je haji zai tuna masa duk abin nan da kai annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama yayi. Wannan zai sa ka ji daɗi a ranka. Na kwana a Muzdalifa, yanzu wannan gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yadda na kwana a nan shi ma ya kwana. Zaka je Arfa ka ce yanzu wannan filin Arfa yadda na wuni ɗin nan haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo gurin nan ya wuni. Zaka je a wato Mina ka ce yadda na zo Minan nan haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo gurin nan. Zaka je kai tawafi ka ce yadda na yi tawafin nan haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tawafin nan. Yadda kai sa'ayin nan haka manzo Allah shi ma ya sa'ayin nan. Zaka ji cewa kana bin wato tafarki ne, kana bin tsari ne, kana bin hanya ce ta annabawan Allah. Kuma za a gaya maka wani guraren da wasu annabawa ma suka zo suka yi aikin hajji a zamaninsu, wanda wannan zai ƙara sa maka jin daɗi cewa abin da kake ka ga inda aka fara wahayi, ga inda annabi sallallahu alaihi wasallam, gashi na abubuwa zaka gani na tarihi waɗanda zai ƙara tuna maka wasu a cikin aikin hajjin, wasu kuma a guraren da ba aikin hajjin ake ba, akan je ne domin tunawa da kuma ɗaukan izina. Sannan manufa ta takwas shine ta'amiqut tiba' li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Akwai zurfafawan koyi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Haji dama ce khuzu anni manasikakum, ku karɓi, ku koyi, ku kwaikwayi hajjinku daga gurina. Abun kwaikwayo, abun koyi wanda za a kalla in yayi ayi, ko in ya ce ayi ayi, ko in ya ce a bari a bari, shine manzon Allah alaihi salatu wassalamu. Zaka mutum yayi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wajen ɗabbaka wannan sha'ira ta musulunci mai girma, wacce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi haji sau ɗaya ya kuma yi umara sau huɗu. To wannan haji ita ce hajin da ake auna hajin mutum da ita, gwargwadon ingancin hajjinka da karɓuwarta da cikarta da samun ladanta, gwargwadon kusancinta da kuma kwaikwayanta da hajjin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In hajjinka ta yi kusa da ta annabi, to ladanta ya ƙaru. In ta yi nisa da ta annabi, ladanta ya ragu. In ma baka yadda annabi ya ba, to bata ma yi ba kwata-kwata. Saboda haka wannan shine wato daga cikin manufa ta takwas da ke kai mu aikin hajji. Sannan manufa ta tara ko manufa ta 10, mukhalafatul mushrikina fi a'malihim wa dalalatihim. Daga cikin manufa ta aikin hajji shine saɓawa masu haɗa Allah da abokin tarayya wanda ake kira mushrikai da Larabci cikin ayyukansu da kuma ɓace-ɓacensu. Akwai yadda suke nasu aikin hajji, to kuma an zo a yi akasin yadda suke yi. To wannan ɗin ma ke nuna mana kenan cewa in ka dawo gida bayan ka je ka yi hajji yadda manzon Allah ya yi, to fa ka zama ka kwaikwayo ne. Duk an ka dawo gida, duk abin da aka ce ka yi, ka ce ina yadda manzon Allah ya yi. In dai addini ne na bautar Allah, to a gaya maka yadda manzon Allah ya yi. In ku abu ne na duniya, to sai dai a nuna maka inda ya saba manzon Allah kafin ka bari. Wato asalin komai na al'ada a yi shi sai wanda ya saba wa shari'a za a bari. Asalin addini ka a yi shi sai iya wanda shari'a ta ce a yi. Addini ba a ƙirƙirarsa, sai dai a bi shi. In ka ji ƙirƙire-ƙirƙire, to akan harkar duniya ne, a ƙirƙiro mota, a ƙirƙiro jirgi, a ƙirƙiro kwamfuta, a ƙirƙiro social media, duka waɗannan abubuwa na ƙirƙire-ƙirƙire asalin su halal ne, sai wanda aka ga ya saba shari'a sai a dakatar da shi. Shi kuma asalin addini babu ƙirƙira, yadda aka ce ka yi haka za ka yi. Yawwa, shi addini al'aslu fil ibada al-tahrim, asalin ibada ba a aikata ta sai da dalili, illa bid dalil. Wal aslu fil ada al ibaha illa bid dalil. Asalin kuma al'ada ta yau da gobe, abubuwan da suka shafi harkar duniya na ci gaba da ƙere-ƙere da sassaƙe-sassaƙe, Da ci gaba a harkar tsaro, a harkar tattalin arziki, a harkar duk waɗannan asalin su halal ne, sai wanda ya ci karo da shari'a shi sai a ware shi a ce banda wannan, shi ma kawai dan ya ci karo da shari'a ne. Wannan wato mutum zai koyi bin shari'a da bin manzon Allah da kuma saɓawa waɗanda suke yi wa Allah shirka, wanda zaka ga wani bala'i zai same shi sai tafi kabarin wani cikin shehinnai ko waliyai, ya je ya ce shehi mun zo da buƙata ka biya mana. To babu wani shehi da ya isa ya biya maka wata buƙata, shi yana da buƙata yau kansa mana, shi ma gashi yana kwance a kabari, mutumin da ya mutu aka raba gadonsa, matansa suka yi ta kaba suka je ma watakila suka yi aure, to shi ya je in yana da iko zai je kwanta a nan. To da haka kai masa addu'a Allah ya ji kansa, shine abin da yake buƙata daga gare ka. In ya koya maka abin kirki ka ci gaba da yi, in yayi abin da ba ni daidai ba ka saba masa, shikenan fa. Amma ba za a nemi wata buƙata a wurin wani ba in ba Allah ta'ala ba, abin da kuma an san dama ba mai iyawa sai Allah. In abu ne na al'ada na gomi ko min turo min ba ni kaza waɗanda ɗan adam yake yi, wannan dama an saba da shi, amma an san bambancinsa da na ibada shine abin da ba mai iya yi sai Allah, wani ɗan adam ya ce zai iya yi, to nan sai a saba masa. Sannan a manufa ta 11, tazakkurul akhirah. Ita aikin haji idan mutum ya je ya yi ta, a cikin aikin hajin ma in ka lura za ka ga lahira ake nuna ma. Domin ranar Arfa za ka ga duk wanda suke gurin nan in ba ma'aikata ba za ka gansu da fararen kaya, cikinsu ba mai wato hula, ba mai riga, ba wanda ya sanya wando, ba wanda yake sanye da wani abu sai zani guda biyu wanda suka yi kama da likkafani. Sannan kuma babu wata kwalliya, babu wani ado, babu wani sa turare, ba kaza, ba rufe kai, duk wasu abubuwa za ka ga na jin daɗi babu su. A zo kwanan Muzdalifan nan ka ga da mai sarki da sarauki da wanda ake sarauta da mai kuɗi da mai mulki. Kai ni a Muzdalifa ma na ga wani gwamna cikin gwamnoni ya nemi kwali, ya je ya samu wani guri ya shimfiɗa kwalinsa ya kwanciya sa gurin. Na ce excellency, ya ce ah sheik, kaga Allahu akbar, mun zo gurin da sarki da malam da talaka da mai mulki duk an zama ɗaya. To kaga wannan yana tuna mana lahira. To kaga wannan Muzdalifa ita ba a yi mata gine-gine yadda za a yi tanti A, tanti B, tanti plus. Babu a Muzdalifa duk ba wannan A da plus ɗin, kawai kowa je ya samu inda ya samu ya kwanta kawai ya jira gari ya waye ya tafi jifa. To wannan yana tuna maka lahira ne, yana nuna mana kai ba kowa ba ne sai abin da Allah ya baka, kuma kai ba kowa ba ne sai abin da ka miƙa wuya ga Allah, Allah ya ɗaukaka ka. Sannan manufa ta 12, ta haƙiƙul ukhuwa addiniya. Cikin manufa ta 12, ta haƙiƙul ukhuwa addiniya, tabbatar da ‘yan uwantaka amma irin ta addini. Ba ‘yan uwantaka kawai ta jini ko ta launin fata ko ta ƙasa ɗaya ko ta jiha ɗaya ko ta unguwa ɗaya ko ta local government ɗaya ko ta gida ɗaya ko ta uwa ɗaya ko ta uba ɗaya ko ta jinsi ɗaya ko ta yare ɗaya ba, a'a, ta addini. Wannan ukhuwa diniya ɗin ne zai sa ka ga mutane daban-daban daga ƙasashe daban-daban, daga yankuna daban-daban, daga gari daban-daban, wasu dogaye, wasu gajeru, wasu farare, wasu baƙaƙe. Abin da ya kawo ka shi ya kawo su, abin da ka zo yi shi suka zo yi. Kuna ɗawafi da wani a bayanka, wani a gabanka, wani a hagunka, wani a damanka, yana magana baka ji, kana magana baya ji, yana gaya wa Allah wata buƙata da wani yaren da kai baka san me yake cewa ba, kai kana faɗa da naka yaren bai san me kake cewa ba, amma abin da ya kawo ku ɗaya ne, ibada ɗaya ce, a ƙasa ɗaya ne, a gari ɗaya ne, a yanki ɗaya ne, a rana ɗaya ne, a ƙasa a guri ɗaya ne, tare da tufafi iri ɗaya, ana faɗar kalma ɗaya, ana bautawa Allah ɗaya. Wannan zai ƙara tabbatar maka da cewa wato addinin musulunci innamal mu'minuna ikhwa. In ka je aikin haji ne zaka ƙara tabbatar da wannan aya. Sannan manufa ta 13, at-tarabbi alal akhlaqil fadila. A aikin haji ne mutum zai tarbiyyantu akan halaye masu daraja. Lalle in kana da faɗa sai an ƙure ka aikin haji. In baka da haƙuri sai an ƙure ka aikin haji. Sai an ɓata maka rai. Wani agent ɗinka ne ma zai ɓata maka rai. Wani hotel ɗinka, wani masaukinka, wani wajen canji, wajen siyan kaya, wajen shiga mota, wajen shiga jirgi, wajen tanti, wajen tafiya jifa, wajen kaza. In dai kai mu'amala da mutane sai ka kai zuciya nesa, sai ka yi haƙuri, sai ka wato koyi waɗannan halaye da waɗannan ɗabi'u, kuma ka kau da kai kuma ka yi haƙuri. To duk waɗannan halaye mutum zai koye su a lokacin da yake gabatar da aikin hajji.
Manufa ta 14, tahqiqul wasatiyya. A aikin haji ne za ka ga cewa ashe komai ba wuce gona da iri ake ba. Irin masu zafin kai, masu wuce gona da iri, masu shiga shara ba shanu, masu yin abu da ka, ko kuma shaddadawa ko tsanantawa ko zafafawa, sai mutum ya gama zafinsa kaf ya zo yana ce maka wai malam to yanzu ya za a yi ne, ba wani ɗan sauƙi sauƙi ko wani ɗan sassauci sassauci, ya ji rana a da ke shi, ce yanzu malam ya za a yi? Wani sai ya ce shi sai ya yi kaza a lokaci kaza, zai ga ba zai yi ba. Masu ganin kaza za ka ga abubuwa dai sauƙi da abubuwa, yaushe ya kamata a tafi jifa, ta ina za a yi jifan, sai an tafi a ƙasa ko sai an hau mota. Za ga kowa a lokacin ne ma yake ɗan ji wani sassauci sassauci ko ɗan ya ji wani sauƙi sauƙi, saboda ga cinkoson jama'a, ga yawan jama'a. Kamar wancan shekara da kana tafiya na gaban ka zai faɗi kawai kaga ya mutu. Ruwa ka ga mutum, akwai lokacin da muna gangarowa daga wurin jifa, daidai gurin na waɗanda suka san inda ake gangarowa daga wajen jifa, ana tarar da wani guri da yake da kamfanin nan na Bim Dawud. Wajen gurin nan muna gangarowa ne sai muka dinga ganin alhazai ga sunan sun mutu akan titi, an ja su gefe an rufe su da ihraminsu. Muka gangaro titi muka zo mota, ba mota, ana ta kokawa wajen shiga mota. Wasu ma masu mota ya sai su ce maka sai ka ba da riyal 200 ko 300 za su kai ka harami, wanda haramin kuma kusa ne kawai ka san ta inda za ka bari. Sannan kuma muka shiga wata unguwa muka tarar wani masallaci an buɗe shi. Ina buɗe wani banɗaki zan shiga kawai sai ga wani Alhaji a ciki ya shiga ya mutu. Ya mutu a cikin banɗaki. Ya shiga zai kama ruwa ya mutu saboda wahala. To kaga ita ake cewa mutum ya dinga shiga inuwa, a dinga yawan shan ruwa, in an gaji a huta. To wani zai ɗauko zuga, na ga wani sai ya ce kai baka da caji, ya bi su da cajin su kashe shi. In kana tafiya ba ruwanka, in ka gaji kawai ka tsaya, kar ka ce ai kan na huta ko kan na tsaya, jama'a su ce na yanke ko na gaza ko na kasa. Kowa irin lafiyarsa daban, kowa irin jikinsa daban, kowa irin lafiyarsa, kowa irin ɗabi'arsa daban, kowa irin yanayinsa daban. Saboda haka kakka biyo wani mai sauri ko mai wani ya ja ku da gudu ya ce ai a tafi daga jifa a wuce kaza. Ku dinga tsaya kuna huta, kuna tsaya kuna shan ruwa. Wannan zafin kan ba shine ibadar ba, biyayya da ɗa'a da sauƙi ɗin shine ibadar. Sannan na manufa ta 15, istisharu minnatillahi azza wa jal. Mutum zai ji a ransa, zai ji a jikinsa, zai ji a zuciyarsa cewa fa lalle Allah ya masa wata ni'ima ma da ya kawo shi gurin nan. Domin alhazai ko mutanen da suke cancanta su je aikin hajji a duniya, musulmi sun kai mutum kusan 2 biliyan. Kusan 2 biliyan ne musulmi, wanda kuma duk inda musulmi yake, ko mace ko namiji, ko babba ko yaro, ya cancanci ya je aikin hajji. To kaga kai Allah ya sa a cikin wannan biliyan 2,000 waɗanda za su yi aikin hajji ba sa wuce mutum miliyan 3, 4, 5. Allah ya ɗauko ka a cikin wannan ya kawo ka. Wani yana da lafiya amma ba da kuɗi. Wani yana da kuɗi ba shi da lafiya. Wani ba shi da lafiyar ba shi da kuɗin. Ba zai iya yi da jikinsa ba, ba zai iya yi da dukiyarsa ba. Kai Allah ya baka dukiyar da zaka yi, ya baka lafiyar da zaka yi, ya baka, wani ba yi da lokaci. Wani sai an shirya za a tafi ma sai an je biza, sai biza ta ƙi samuwa. Wani sai an zo kawai sai fasfot ɗinsa ya ɓata. Wani sai an zo hawa jirgi kawai sai a ga ya faɗi ya mutu. Kai dai za ka yi ta ganin abubuwa, wani sai an sauka a Makan kafin a fara ya rasu. Wani ana tsaka aikin hajjin ya rasu. Kai mutum da ya je haji, ya wannan doguwar tafiya, ya je ya haji, ya gama, ya dawo lafiya, ba ƙaramin alheri ba ne. Kuma mutum kuma ya mutu yana tsaka aikin haji, dama mun san wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana da wani sahabi da ya rasu cewa a bar shi cikin ihraminsa domin zai tashi ranar alkiyama yana yin talbiya. Wannan su ne wato manufofi guda 15. In an lura ba hukunce-hukuncen aikin hajjin ba ne, manufofin da ke kunshe ne a cikin aikin hajjin. Amma kwanakin aikin hajji dama mun san guda shida ne. Akwai yawmut tarwiyya, shine ranar 8 ga wata. Akwai yawmul Arafa, shine ranar 9 ga wata. Akwai yawmul hajjil akbar, ranar 10 ga wata. 10 ga wata sai kuma 11, 12, 13, su ake kira ayyamut tashrik ko ayyamur rami ko ayyamu mina, ko a kira na farko yawmul qarri, sai yawmun nafarul awwal, sai yawmun nafarul sani. Waɗannan su ne wato a Kwanakin aikin haji, wanda kuma a cikin aikin hajjin akwai rukunai, akwai farillai, akwai wajibobi, akwai mustahabbai, akwai kuma abin da ya halatta. Duk wannan zaka same su a cikin haji. Shi yasa Annabi alaihi wasallam ce al-hujjaju wal ummaru wafdullah, da masu zuwa aikin haji da masu zuwa umara bakin Allah ne. Yasa zaka ji ana ce maka duyufur Rahman, wato masu aikin haji ana kiransu bakin Allah. Da'ahum fa ajabuhu, Allah ya kirawo su sun amsa kiran Allah. Wa sa'aluhu fa atahum, kuma sun gaya wa Allah damuwarsu, shi kuma Allah ta'ala alƙawarin zai ɗauke. Da haka shi yasa mutum je aikin haji, malam ya buɗe baki fa sosai yayi addu'a, ko ba duniya kaɗai ba, ka haɗa neman duniya, ka haɗa da neman lahira. Ka nemi duniya, ka nemi lahira, ka nemi duniya, ka nemi lahira, saboda ka zo wajen mai duniyar da lahirar duka tasa ce. Wanda yake da duniyar da lahirar shine ka zo gurinsa kake son ya amsa maka, ko kake son ya baka, ko kake son ya kiyaye ka, ko kake son ya baka. Wannan su ne maqasidul Hajj guda 15, kamar da muka yi bayani. Ba magana akan rukunai ne da sauransu ba, a magana ne akan manufar da ke sa a je aikin hajji. Kuma mun sani daga cikin manya-manyan manufofi na aikin hajji wanda muka yi bayani shine akwai ikhlas. Shi yasa duk abin da mutum zai yi don Allah, ba ana zuwa haji ba ne don burgewa ko don neman suna ko don nuna ka isa ko don nuna ka fi kowa ko kaza ko kaza. Wanda yake da hali ya sauƙaƙa wa kansa, shine ya nemi guri mai tsada, ya nemi tanti A plus, shiga amfanin kuɗin kenan. In an zo kuma harami, ka nemi na dab da harami wanda da ka sako da kafa ka ɗaya sai ka ɗaya tana hotel, ɗaya tana harami. Ko nawa ka kashe ka kama hotel mai kyau, ka nemi abinci mai kyau, ka nemi tanti mai kyau, kana da hali, kaka yadda a cilla ka nesa kana da hali. Ka sa ka kusa yadda za ka yi ibada ka cikin sauƙi sauransu. Ka nemi ruwa mai kyau, ka nemi abinci mai kyau, shine amfani na kuɗin. Wasu ma tafiya suke wasu ƙasashe na yawon shakata su je su kashe miliyoyin kuɗi a hotel da abinci da zagayen banza da wofi. Balle kuma wanda ya zo garin da ya fi ko ina tsarki, wanda komai ka kashe a gurin nan wato akwai lada. Ko ba ka da hali a cilla ka can nesa, ka taho ba komai, shi ma akwai lada. An cilla ka nesan takun da kake yi ka zo gurin, shi ma akwai lada. Saboda yawan tafiya a ƙasan nan shi ma kuma ga ƙarin lafiya ga ƙarin lada. Wani dama baya samu ya motsa jikinsa, baya training. Yanzu an jefa ka kilomita 2 ko 3 tsakaninka da harami, ko an jefa ka kilomita 5 tsakaninka da gurin jifa. Kwana nawa ne jifan? Kwana 3 ne. Wai ka yi kilomita 5 ka zo, ka kilomita 5 ka koma. Ka je ka sha ruwa mai sanyi, ka samu inuwa, ka samu guri ka zauna ka huta. Kuma ɗauko alƙur'anin ka kai karatu, kai zikiri, a kuma yi hirar duniya wanda ba gulma ba cin naman mutane. Wasu za ka ga da an gama aikin hajji nan sai kuma a koma harkar siyasa, a koma harkar gulma da maganganun da duk za su kusan ma rushe hajjin ko a karɓe hajjin a ba waɗanda ka ci naman su kai gulma da su. Sai Allah ta'ala ce ana aghna shuraka'i an shirk man amila amalan ashraka fihi ma'iya ghairi taraktuhu wa shirkahu. Ko mana wancan. To za mu buɗe layi domin a sauraron ‘yan uwa su shigo domin mu yi tarayya da su. Ta yawa wasu alhazai ne, wasu kuma masu shirin tafiya ne, wasu kuma sai wata shekaran Allah ya kai mu, saboda hajjin yanzu ta yi tsada, amma dai bata mana tsada ba, muna da hali ko nawa ne mu biya. Yadda na gaya muku, ko nawa ka kashe ka je aikin hajji ba kai asara ba, domin Allah zai mayar maka da wannan kuɗin, ya san saboda shi ka kashe. Kuma baka je ka kashe ba, ai a zo a kashe a wajen gini ko a wajen siyan mota ko a wajen biki. Yanzu wani biki kawai za a yi, abin da aka yi liƙi da kuɗin da aka kashe wajen kama event da abinci da waye, an kashe sama da miliyan 20. Amma an ce masa kujera haji miliyan 9, ya ce ta yi tsada. Amma a biki kaɗai an kashe miliyan 20. Akwai bikin ma da wani ya gaya mu ya ce miliyan 150 aka kashe a gurin. Kaga ashe mutane in suna son abu na duniya suna kashe kuɗi a kai, to balle wanda Allah zai baka lada. Haka kan mu ji komai in dai muna da hali. Ko baka da hali shikenan, dama Allah ya ce man istata ilai sabila, wanda ya samu iko ya samu dama shi aka kira, wanda ba shi da iko ba shi da dama shi an sassauta masa. Muna fata alhazanmu su je lafiya su dawo lafiya. Allah kuma ya sa a yi hajjin nan cikin nasara, Allah ya sa a yi hajjin nan cikin alkhairi, Allah ya sa kuma duk abin da ake jin zai zama wahala Allah ya kawo shi ya zama mai sauƙi, duk kuma abin da ake tunanin zai gajiyar da alhazai ko wahalar da su Allah ya kawo musu sauƙi a cikinsa. Akwai Yakubu Aliyu a Ta Facebook yana ce mana masha Allah malam, muna godiya. Akwai Qasim Yahaya, shi ma yana mana masha Allah. Akwai Usman Ali, shi ce jazakallahu khairan, Allah ya bada lada. Waɗannan masu ta'aliki ne da suke ganin mu kai tsaye. Kuma layin ina jin abu da yake, ko an buɗe layi ko an buɗe wayar?
Eh.
Layin yana ciki?
Eh.
Nan MTN ne ya nuna, ɗayan ya sa emergency, ban san wanne ne akwai.
Eh? MTN ka sa dama ko?
MTN ɗin shi za a sa.
Eh.
Shi ne ya nuna.
Eh, shi aka sa.
Ɗayan ya nuna emergency. Za ku ga dai ga abin nan ɗinmu nan akan layi, waɗanda suka shigo da abin nan, insha Allah muna sauraro. Wannan shine manufar da ta sa, ko kuma manufofi na aikin haji guda 15. Muna fata kuma Allah ya amsa mana, Allah ya ba mu sa'a, Allah ya sa mu dace. Na dangane kuma ga hukunce-hukunce da suka shafi aikin haji, akwai hukunce-hukuncen miƙati, shine na farko da ake fara tambayan alhazai akai ko kuma ake musu bayani akai. Idan mutum ya tashi zuwa ƙasar Saudiya, musamman muka ɗauka daga nan Najeriya, za a sauke shi a ɗayan biyu ne: ko in ya je a sauke shi a Madina ya fara yin ziyara, ko kuma a sauke shi a Jidda. Wanda ake sauke su a Madina su ba su da matsala, domin an fara sauke ka a Madina ne don ka fara yin ziyara. To kaga wanda zai ziyara, in ya gama ziyara sai ya tafi miƙatin Zulhulaifa, a nan ne zai ɗauki umara ko ya ɗauki aikin haji ya shiga Maka. Amma wanda aka ɗauke shi aka kai shi Jidda, to an wuce da shi miƙati. Shi yasa za ka ga duk wanda ya san jirgin su zai wuce zuwa Jidda ne kai tsaye, ba zai wuce da su zuwa Madina ba, to ya kamata in suka hau jirgi su yi harama, su yi niyya, su yi ɗamara, su wato da an zo miƙati su yi niyya. Saboda miƙatin ba a son a wuce shi ba a yi niyya ba. In mutum ya wuce miƙati bai niyya ba, to ɗayan uku ne ya kama shi: ko dai ya dawo miƙatin, ko ya koma wani miƙatin ya je ya ɗauko niyya a nan, ko kuma na biyu ya wato ci gaba ba tare da ya dawo ɗin ba, wanda kuma ya nuna akwai kafara kenan a kansa ta haura miƙati da yi, wanda kuma malamai sun ce sai ya yanka rago tun da ya yanke ya wuce miƙati bai niyya ba. Ko kuma kawai ne mota ta kai shi Madina kawai, tunda ana samun mota a Jidda, suka nemi mota, haka wasu ke yi, sai ta kai su Madina, maimakon su shiga Maka sai su wuce, tunda ba a riga an shiga harami ba, balle a ce ba za a fito ba, tunda an riga an yi niyya, sai ya wuce Madina, in ya gama ziyara sai ya ɗauko daga can Madina. In ko ya wuce ba tare da ya yi wannan niyyar ba, ko ya dawo ya gyara niyya, ya ɗauka daga miƙati ba, tunda za a ɗayan uku ne: ko kai niyya kafin miƙati, ko kai niyya akan miƙati, ko kai niyya bayan miƙati. To wanda ya niyya kafin miƙati, wannan shi babu matsala. An ce miƙati saura minti 10 a je, kawai sai kai niyya ka zama wataƙila minti 10 zai zo maka kana bacci, sai kai niyya ka tun daga nan. To wannan shi da sauƙi. Wasu wajen wasu malamai makaruhi ne kai niyya kafin ka kai kan miƙati. In kuwa kai akan miƙati shine daidai. In kuma sai da aka haura miƙati sannan kai niyya, to kaga wannan shine ka shiga cikin wato matsala, saboda an riga an haura miƙati sannan kai niyya. To wannan shine abin da ya kamata alhazai su kiyaye a wajen abin da ya shafi miƙati, tunda shine yake fara haɗuwa da shi. Kuma an je miƙati an yi bayanin abubuwan da ake yi. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Wane ne daga ina? Wani ya bugo waya kafin ya yi bayani ma ta yanke. Assalamu alaikum. Lafiya lau, alhamdulillah. Alo? Kamar yadda muka shina, haji dai yana da wasu matsaloli da suka shafi matakai guda 11.
Na farko akwai sharuɗan wajabcin haji, akwai kuma mawaƙit, wurin da ake ɗaukar niyan haji, akwai kuma abubuwan da aka haramta wa mutum yana cin aikin haji yayi, sannan akwai rukunan aikin haji, akwai wajibobin da suke hawa kan mutum lokacin da yake aikin haji, akwai sunnonin haji, akwai hukuncin wanda ya bar aikin haji da gangan, akwai kuma sharaɗin ingancin ɗawafi, akwai sharuɗan ingancin sa'ayi, akwai rukunan umara da wajibobin umara. Alo? Wa alaikum salam wa rahmatullah. Lafiya lau, waye daga ina? Kana ji ana magana akan yau akan aikin haji, manufofin aikin haji ga waɗanda za su je aikin haji. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Lafiya lau, kana lafiya? To Abubakar, kana lafiya? Alhamdulillah, ya Qatar ɗin? Ok, kun gan mu ko? Eh, insha Allah za mu zo wata ran Qatar, insha Allah. Akwai wani ai ya gaya mu ma ya je ya buɗe kamfani a Qatar ɗin yanzu. Alo? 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 Wa alaikum salam, waye daga ina? Tukur Umar daga Tudun Wada. To, me kana jin mu? Me to bismillah. Shi yana magana ne akan iyaye. To shine muka ce sharaɗin wajabcin aikin haji akan mutum guda shida ne. Na farko ya zama musulmi. Wanda ba musulmi ba, ba za a je aikin haji ba, tunda dole sai da aƙida ta musulunci ake aikin haji. Shi yasa ma za ka ga ba ma a yadda mutum ya shiga harami sai yana da imani, sai yana da musulunci. Alo? Ok, ina jin ka Abubakar. To Allah ya sa albarka. Eh, na ce akwai wasu da yawa ai da muka yi magana da su, akwai wani professor da yake koyarwa a wata jami'a, da kuma ɗan uwa da shi ma ya je buɗe kamfani kwanan nan a Qatar ɗin, mun yi da su, insha Allah wani lokaci za mu je. Ok, Allah sarki, na gane. Na gane, eh. Ok, Allah sarki, to ba komai. In za mu zo, ai mu za mu sanar da zuwa mu dan a gaggaisa da 'yan uwa insha Allah. In za mu zo za a sanar insha Allah. Amin ya Allah. To mun gode, mun gode. So na farko shine mutum ya zama musulmi. Na biyu ya zama mai hankali, mahaukaci ba a cewa tafi aikin hajji tunda ba hankali. Na uku ya zamo ya balaga, yaro in ya aikin hajji sai ya sake daga baya. Ya zama yana da cikakken 'yanci, ba bawa ba ne, shi ma in yana bauta sai ya sake. Al-istita'a, ya zama yana da iko, iko na kuɗi da iko na jiki da iko na lokaci. Sannan kuma ya zama wato in mace ce sun tafi da maharaminta. Maharaminta shi ne wanda zai kula da ita wani abu ya taso, kamar ɗanta ko ƙaninta ko mijinta ko wani dai wanda yake da alaƙa da shi, in wani abu ya tashi za a ce ina nata yake. Alo? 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 Alaikum salam, wane ne? Sannan akwai almawaqit, mawaqit lokutan aikin haji guri biyu ne. Akwai lokaci na zamani, akwai miƙati na zamani, akwai miƙati na guri. Miƙati na zamani ya fara daga 1 ga watan Shawwal har zuwa 10 ga watan Zulhijja, bayan an sako daga Arfa lokacin ya ƙare, tunda baka samu Arfa ba, ba haji. Akwai kuma miƙati na lokuta, waɗannan guda biyar ne. Akwai miƙatin mutanen Madina ana kiransa Zulhulaifa, akwai.
Akwai miƙatin mutanen Sham da Misir, ana kiransa Juhufa, da namu muma. Akwai miƙatin ahli Najd, ana kiransa Qarnul Manazil. Akwai miƙatin mutanen Yaman, ana kiransa Yalamlam. Akwai miƙatin mutanen Mashariq, ana kiransa Zatu Irqin. Waɗannan su ne gurare guda biyar da daga nan ake ɗaukan harama ga mai umara ko aikin hajji ta inda duka biyu. Alo? Alo? Wa alaikum salam. Sannu, kana lafiya? Alhamdulillah, mun gode Allah. Muna jin ka. Waye daga Maiduguri? Ahmad daga Maiduguri. To, kana jin mu, Ahmad? To, kana ji muna magana kan zaka hajin ne? Eh, nace zaka haji ne, Malam Ahmad? Zaka aikin haji? To, Malam Ahmad bai ji ba. To, abubuwan da kuma idan mutum ya riga ya harama. Alo? Wa alaikum salam, wane ne? Da wa muke magana? Adamu. To Adamu, kana jin mu? Ina jin ka Adamu, daga ina kake? Gombe. To, za ka aikin haji ne, Adamu?
Eh, insha Allah.
To, kaji abubuwan da muka faɗa guda 15 na nufofin aikin haji ko?
Eh, yanzu dai na wala daga na jan ajiye lambar waya.
A to, ka bibiya bayan mun gama, ka koma ka sake saurare da kyau. Wanda za shi aikin haji ya kamata ya ji waɗannan abubuwan guda 15.
To shi kenan.
Allah ya ba mu sa'a, ya sa a je lafiya a da lafiya.
Akwai.
Alo? Alo? Alo?
Assalamu
Alaikum salam, wane ne?
Malam Bello Shehu ne daga Sokoto.
Bello Shehu.
Eh, daga Sokoto.
To Malam Bello Shehu, muna jin ka.
Wani abin da ke so a ɗan ƙara nasiha ga shugabanni da ke kai alhazai nesa ga harami. Wasu ma za ka iskan ma ba su da lahiya abu sosai, sai ka iskan ma su yi kwanaki ba su ma samu ba su ma iya kai harami cikin lokaci. Musamman bara na ga yana haka nan don an ajiye mu nesa ga harami sosai, wasu masu rauni daga cikin mu. Wala wani sai da lokaci mai yawa gaba ɗaya ma bai zuwa harami sai ɗan lokaci lokaci.
To wannan ina ga abu biyu ne yake kawo wannan. Na farko, neman abin da wuri.
Na'am. Na'am.
Kaga wasu ana gama aikin hajji har sun kama gidajen shekara mai zuwa.
Eh, haka ne.
To saboda haka mu a su wani za ga ya aje kuɗi shekara 5 ma yana jiran lokacin aikin hajji.
Eh.
Mu ko kaga sai an dawo an shirya, an yanke kuɗin hajjin an faɗa. To wannan yake sa kullum muke zuwa a makare.
Eh.
Sai an kakkama gidaje na kusa mu zo, dole ne sai na nesa. Sannan na biyu kuma ya dangana ga yawan kuɗin da ake biya.
Tabbas. Eh, haka ne.
Ka san gidan duk da ya fi kusa da harami ya fi tsada.
Na'am. Eh. Eh, haka ne malam.
To mu kuma muka tashi ba a yi wa mutane package kala-kala. Kamata ya a ce kamata ya a ce a kuɗin aikin hajji wanda ke son dab da harami miliyan 12, mai son ya zauna cikin harami miliyan 20, mai son nesa nesa tsaka-tsaki miliyan 10, mai son can nesa miliyan 7.
Eh. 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 Na'am. Eh.
Mhm.
Na'am.
Ya kamata a ce ita hukumar alhazai ta duba kashe-kashen mutane wajen yi musu farashi, ba kawai a ɗauki da mai lafiya da mara lafiya da tsoho da yaro da mace da na namiji da gajiyayye da waye duk a jefa su nesa ba.
Na'am. Gaskiya.
In ba za su iya kama gidajen da suke kusa ba ya musu tsada, to a gaya wa Alhaji tun daga nan, in kana son gida na kusa za ka ƙara kaza.
Eh. Sai malam, to ba yawan wayar da mutane daga haka tun nan ga da gaskiya da wani gaskiya zai samu kai matsala abin da kuɗi ko ne da kan ya zai karawa ya samu kai irin wannan maslaha.
Kaga mutum Yauwa, to shi yasa kaga wasu sai su hau international kawai, sun san dama international iya kuɗinka iya jin daɗin.
Na'am.
To Allah ya ba mu sa'a.
Amin, amin. To shi Malam Bello Shehu Sokoto yana magana kan a dinga haji.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, da wa muke magana?
Malam, kuna magana da Yusuf Wadata Nigal daga karamar hukumar Tudun Wada Ɗan Kade.
Yusuf wa?
Yusuf Wadata Nigal, karamar hukumar Tudun Wada Ɗan Kade.
Ok, wada Tanigal, Tanigal.
Ta Nigal wani ƙauye ne a karamar hukumar Tudun Wada Ɗan Kade.
Ok, shi Tanigal ɗin ko? To, za ka haji ne?
Na?
Za ka haji?
Sai dai niyya bai ƙarfi da mun kira ne fatan alkhairi.
To Allah ya sa ana da rabon zuwa ko wannan shekara ko wata shekara mai zuwa.
Allah ya sa muna da rabon zuwa. Insha Allah.
Allah sa albarka.
Allah ya saka da alkhairi, a tashi lafiya.
Amin, mun gode. To mun gode Malam Yusuf. Malam Yusuf ya kira mu daga Tanigal, ya ce wani ƙauye ne a nan Tudun Wada Local Government. Muna masa godiya. To, kamar yadda aka shina dai muna bayani akan manufofi maƙasid na aikin haji, wanda muka kawo manufofi guda 15 na aikin haji. Daga ciki ko muka ɗora akan wasu abubuwa da suka shafi miƙati. Mun ce akwai abubuwa da duk ana karantar da alhazai su a wajen bita, shi yasa ba mu shiga wannan sosai ba, kamar mahazuratul ihram guda 11. Idan mutum ya riga ya ɗau harama ba zai waɗannan abubuwan guda 11 ba. Waɗannan an koyar da alhazai su a lokacin da ake yin bita, kuma an jaddada musu, kuma ana ba su dama su tambayoyi. Shi ne amfanin zuwa bita ga wanda duk ya san ya yi harama za shi aikin hajji, to ya kamata ya yi bita, ya shiga cikin malaman bita. Sannan waɗannan abubuwan akwai wanda suka shafi namiji kaɗai, akwai wanda ya shafi mace kaɗai, akwai wanda kuma maza da mata suka yi tarayya a ciki su waɗannan abubuwan. Alo?
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Wane ne daga ina?
Malam, an wuni lafiya? Malam, sunana Abubakar daga garin Gombe.
Abubakar daga Gombe.
Malam, an wuni lafiya?
Alhamdulillah, Ala Abubakar, kana lafiya?
Lafiya kalau. Malam, ina da tambaya.
To muna jin ka Abubakar.
Yawwa, na ce malam, hukuncin wanda da tun suna yara babansu kawai ya bar su ne da mamansu baya ma haka da su, baya musu komai. To har Allah ya sa suka girma a hannun mamansu ta da su suke sana'a, to kuma sun girma Allah ya ɗan fara rufin musu asiri, sai kuma baban sai ya daina, sai ya zo yana ɗaga musu.
Eh.
To ni kuma sai nake nuna ni gaskiya ban damu da shi ko ba zan masa komai ba, saboda ni ma bai mun komai tun ina yaro ba.
To ai ya haife ka, akwai abin da ya fi haihuwar?
Haka ne.
Ai shine sai kai masa na haihuwar, ita ma ita uwar taku tunda ta kula da ku sosai, sai ku ninka mata sau uku, shi ku bashi sau ɗaya.
Eh,
In kun bashi 10,000, ita ku bata 30.
na'am,
In kun masa ɗinki ɗaya, ita ku yi mata uku.
na'am.
Eh, amma ka a watsar da shi tunda uba ne.
To,
Wannan haihuwa ai ita so ɗaya ake yin ta, ba wani kuma wani abu da za a yi ma wanda ya fi haihuwar kuma.
na gode malam.
To ya yi. Alo?
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Malam, barka da yamma, an wuni lafiya.
Lafiya lau, wane ne daga ina?
Daga Dawakin Tofa, Bambarawa.
To wane ne?
Abdulrashid.
To Abdulrashid. Muna jin ka Abdulrashid, za ka haji ne?
Na?
Za ka haji Abdulrashid?
Ina na muka ce?
Na ce za ka haji wannan shekarar ne Abdulrashid?
A'a, gaskiya malam ban biya ba.
To Allah ya sa wata shekara mai zuwa a biya.
Amin, amin malam.
To me tambayar ka ko ƙarin bayani?
Da tambaya ta shi ne malam, gobara aka yi, to kuma akwai dabbobi a cikin gidan gobara sun ƙone. To shi ne ce malam, ya halatta a ci su ko kuma a?
A baya za a yi gobara ta ƙone akuya kuma a ci? A barbaɗa yaji a ci kenan? Ai mushe ce. Da an same ta da rai ne sai a yanka, amma ta riga ta ƙone ta babbake, a barbaɗa mata yaji a ci, an ci mushe ai Malam Abdulrashid.
Na, malam, na gode Allah ya saka da alkhairi.
To yayi kyau, masha Allah, alhamdulillah.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin amin. To kun ji tambaya Abdulrashid, shi gobara aka yi, akuyarsa tana cikin da aka gobaran ko ta wani, shine ta babbake ta ƙone ta yi mai ta yi gasu sosai. Shine yake ga kawai a barbaɗa mata yaji a ci kawai. Ya ce a'a, tunda ta riga ta ƙone, ai mushe ce, ba yanka aka yi aka jefa ta a gobarar ta babbake ba. Gobara ce ta kashe ta murus har ta ƙone. Kaga wannan an ci mushe. Eh, wannan naman a haƙura da shi. To.
Iya abin da za mu iya ɗauka kenan, lokaci ya cika. Muna addu'a da fatan alheri ga alhazanmu. Allah ya sa su je lafiya su dawo lafiya cikin ƙoshin lafiya. Allah ya karɓi ibada. Muna jaddada sanin manufofin aikin haji da kuma sanin hukunce-hukuncen aikin hajin, domin ba za ka yi abu da jahilci ba kuma ka kashe kuɗi mai yawa irin wannan, kai doguwar tafiya kuma ka je ka yi abin da ba haka aka ce ai ba, akwai matsala. To ya kamata akwai malaman bita da suke tare da alhazai. Duk mutum abin da ya shige maka duhu ka dinga tambaya, kuma ka ɗan samu ɗan littafi, ga kaset nan, ga MP3 nan, ga karatuka nan na malamai akan aikin haji, ka zuba a cikin wayarka ka dinga saurare. Sannan kuma ga wayoyi nan na malamai wanda ka gani ko ka haɗu da shi a harami, maimakon ka ce malam mu ɗau hoto, ka yi tambaya akan aikin haji. Yanzu da ka haɗu da mutum, a maimakon ya ce malam ina da tambaya, da in ka haɗu da mutum ya ce malam ina da tambaya, ko malam da Allah ya min nasiha, ko malam a bani shawara. Yanzu kuna haɗuwa sai mutum ya ce mu ɗau hoto. Da kaga wannan hoton ya zama wata fitina kenan.
Ƙwarai.
Ya ma kauda manufofin da ya sa malamai suke zuwa aikin haji. Ba muna zuwa aikin haji ne don a ta ɗaukan hoto da mu ba. Muna zuwa aikin haji ne don mu mai hajin. Sannan wanda yake kusa da mu, ɗan abin da Allah ya sanar da mu, in ka mana tambaya mai maka ƙarin bayani, ko ka shiga wani yanayi a maka bayanin ga yadda za ka yi ka fita, ko baka shiga ba ga yadda za ka yi ka shiga, ko wani yanayi ya zo maka. Amfanin malamai kenan. Ko a yi maka nasiha ka ɗauka, har a yi maka bidiyo na nasiha ka ɗauka ka gani, wani ma ya gani. Da yawa nakan ce musu to maimakon a yi muku a yi hoto, a yi bidiyo mana a yi muku nasiha ko akan wata aya guda ɗaya ko hadisi ko wata shawara da za a baku, sai ku je ku yaɗa. Ya fi a yi wannan hotunan da za a yi ta ɗauka. Allah ya ba mu sa'a, Allah ya sa mu dace. Nan za mu tsaya a madadin waɗanda suka yi hidima wajen kawo wannan shiri, muna musu addu'a da fatan alheri baki ɗayansu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.